Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A ni ne naku na Garba Ato, wanda aka fi sani da MNR Nigerian Boy. A yau insha Allah wannan channel za ta yi muku ma za ta nuna muku wani amfanin wani application wanda za ka na sa shi cikin wayarka ka saita kuma ya kira ka lokacin da kake so insha Allah. Da haka ku kasance da wannan channel MNR Nigerian Boy TV. Ga wanda bai danna masa subscribe, da Allah idan ya fara kallon bidiyon nan zai ga wata kalma a rubuta subscribe, ya daure ya danna ta, yana danna ta alamun ƙararrawa zai bayyana, ya danna ƙararrawa domin da mun saki sababbin bidiyo su ringa zuwa gare shi. Sannan kuma bugu da ƙari, idan bidiyon da muke kawo sun burge ku, da Allah ku daure ku danna mana like, sannan ku yi ma abokan ku share. Mun gode. Da haka mu shiga bidiyon kai. Kamar yadda muka yi alƙawarin, insha Allah za mu nuna muku wani application wanda za ku saita a wayan ku duk lokacin da kuke so ya kira ku, ya kira ku, kuma ku ɗaga, kuma a duba a ga lallai kira ne, kuma har lambobi na tafiya. Yadda ka san dai an kira ka, abokinka ya kira ka, ka ɗaga, ka yi receiving, kuna magana da shi. Insha Allah ku bi mu cikin wannan bidiyon kai tsaye. To da farko dai abin da a sanadiyar in nemo wannan application, in bincike ka wannan application, akwai wata waya da na taɓa yi, Gionee M6. Na yi bayani kan wannan wayar sosai, tana fitowa da wannan kala application, amma dai ba ma application ba ne, jikin waya yake zuwa da wayar take zuwa da shi. Shine wani man tambaya akan wani ya ce ko za a samu wani application wanda za a iya wannan aikin da wannan waya ke yi. Na ce to insha Allah ni kuma zan bincika wannan application, kuma da izinin Allah alƙawari ya cika. Da farko abin da za ka yi, za ka zo ka nemi Play Store ɗinka. Gashi nan, kana zuwa Play Store ɗinka za ka shige shi. Kana shiga shi za ka ɗan jira ya buɗe ma, yana buɗe ma fuska kamar haka. Sai ka zo nan sama gurin searching sai ka taɓa. Kana taɓa za ka zo ka rubuta application Call Assistant. Gashi nan, kana rubuta sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zaka ga gashi nan ya zo, Call Assistant dai, gasu nan dai application kala kala ya nuna. To wannan na ukun shi za ka zo kan shi. Kana zuwa kan shi sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai nuna ma installing ka. Idan ma ka duba nan zaka ga sama da mutum miliyan 1 ke amfani da wannan application. Sai ka zo ka taɓa installing. Kana taɓa installing zaka ɗan jira yayi downloading. Yana yin downloading sai ka buɗe shi, sai ka yi amfani da shi ka saita shi. Insha Allah za mu ɗan jira yayi abun nan da ke ba ma nauyi ga application ɗin ba. Za ka ga insha Allah shaf shaf zai yi ya sauka. Za mu ɗan jira shi na ɗan ƙanƙanin lokaci kaɗan. Yauwa, yana gamawa za ka ɗan jira shi. Kamar yadda kuke gani dai application ɗin ya riga ya gama. Kamar yadda kuke gani application da ya riga ya gama installing, yanzu yana sauka ne akan waya, ya riga ya ma gama sauka. Da haka sai ka zo ka taɓa nan open. Kana gama installing ɗin shi za ka zo ka taɓa open. Kana taɓa open za ka ɗan jira ya buɗe maka fuska application ɗin. Yawa, yana buɗe ma fuska application kamar haka. Kawai abin da za ka yi sai ka zo ka ɗan taɓa wannan plus ɗin. Kana taɓa shi zai buɗe, zai nuno ma wannan fuskar, zai ce ka danna allow. Kana danna allow za ka ga wannan gurin gashi nan select contact, sai ka zo enter your, misali enter name, enter number. To abin da za ka yi, idan kana da lamba cikin layin ka wadda kake so ka saita ta zanka kiran ka lokaci zuwa lokaci, sai ka taɓa. Idan kuma kana da ita ga kai sai ka sa ta, ka sa suna. Idan kuma baka da ita kawai sai ka shiga wannan gurin sai ka taɓa. Kana taɓa shi zai nuna maka allow, sai ka taɓa. Kai tsaye zai kai ka gurin lambobinka sai ka taɓa. Kana zuwa sai ka zaɓi lambar da kake so ta kira ka. Misali ga wata lamba Abdulaziz 2, sai mu taɓa ta. Muna taɓa ta za mu zo mu duba nan ga wuri na, za mu zo mu saita lokacin da muke so ta kira mu, ga wuri na. Idan kuma yanzu muke so ta kira mu, ga nan call me now, sai mu bashi a call me now ɗin nan. Muna barin shi a call me now ɗin nan, sai mu zo mu taɓa wannan gurin gashi nan. Muna taɓa shi za mu jira, sai mu zo nan setting ga nan. Muna zuwa setting za mu zo nan. Muna zuwa setting za mu zo mu taɓa wannan abun. Sai mu zo duk waɗannan mu yi musu, mu taɓa musu allow ga su nan, sai mu duka mu taɓa musu allow, sai mu zo nan sai mu taɓa allow. Muna gamawa sai mu yi back. Muna yin back sai mu zo mu taɓa wannan gurin. Muna taɓa shi za mu ɗan jira ɗan ƙanƙanin lokaci, yanzu za ta kira mu. Bari mu fito waje. To kuma kai tsaye gashi ta kira mu. Tana kira mu, muna iya mu ɗauki wayar yanzu yanzu nan misali za ka gani.
Gashi mun ɗauka Abdulaziz ya kira mu, gashi nan lamba Abdulaziz 2, sannan kuma ga lambar nan kana gani, kuma ga lambobin kira na tafiya. Gashi kuma kana gani yanda dai ka san an kira ka, tabbas an kira ka, ka ɗauka kana abin nan, kuma ba kira ba ne, wanga kira ne na ƙarya na bogi. Kuma a haka za ka yi duk wanda bai sani ba, kai ko ma ka sani, in dai ba gaban ka aka wannan abun ba, ko ka san akwai wannan application, in ba gaban ka aka wannan abun ba, ba za ka san cewa an haɗa wannan abun ba ne, saboda ga dai lamba ga suna, kuma a zahiri ka san cewa lamba da suna da aka kira ka haka za ta bayyana. Don haka za ka ga an kira mutum ya ɗaga waya kuma ya yi ta dai 'yan surutan shi da ƙarya. Amma dan Allah muna jan kunnen mutane, muna muku gargaɗi, dan Allah a ji tsoron Allah, kada a cika ƙarya cikin wannan application da Allah. Da haka ku kasance da MNR Nigerian Boy TV, ku kasance da MNR Nigerian Boy TV, ku danna mana subscribe da Allah, ku danna mana like da ƙararruwa, kuma ku mu abokanin ku share domin kowa ya gani ya ƙaru. Mun gode da kasancewa da MNR Nigerian Boy TV.